Shi ma yin Allah ne. Ko wuya ko daɗin ma yin Allah ne.
Hakika yaya, zuciyata tana cikin raɗaɗi. Jijiyoyin jikina ba sa yawo. Jinin jikina ya daskare. Hawayena sun kusan ƙarewa. Yaya, ina cikin matsala.
Kin ga mata, kwantar da hankalinki, zauna ki bari.
Yaya, a gaskiya ina cikin damuwa. Ban ji daɗin abin da baba ya ma yaya Amar ba. Ni, kai, mama, ba wanda ya sani halin da yaya Amar yake ciki. Wallahi jiya na yi mummunan mafarki yaya.
Ke nake ta jira tun ɗazu.
To me yasa baka shigo ciki ba?
Ba zan shigo ba. A nan nake da buƙata ki tsaya mu yi magana.
Saboda me?
Kin manta da abin da ya faru ne baya? In shigo? Ai ni na kawo kaina kenan.
To ai wannan tsakaninka da baba ne, kuma ba mu muka maka wannan laifin ba, ya kamata ka manta. Ka shigo tun da baba baya nan.
Wannan daban. Kawai ki tsaya mu yi magana a nan, alabashi in wuce.
Ka shiga mu je. To ni ba zan iya magana da kai ba, idan ka ga dama ka shigo, in baka dama ba sai an jima.
Ok, sai an jima ko? Ni ko da in shigo a ci min mutunci gwara in nema wa kaina mutunci. Sai an jima.
Hanyar arziki yin Allah ne. Hanyar arziki daga Allah ne.
Amar! Amar!
Hanyar arziki yin Allah ne.
Amar! Amar!
Hanyar arziki daga Allah ne.
Amar! Amar! Ka tsaya mana!
Arziki daga Allah ne. Shi arziki.
Haka abin babu daɗi, kuma abin da muka sani shine an yi mishi ba daidai ba. Amma fatan da nake yi shine Allah ya sa duk inda yake, Allah Ubangiji ya sa yana cikin kwanciyar hankali da natsuwa. Wannan shine kawai.
Amin. Yaya, ka san wani abu? Wallahi ina son yaya Amar. Eh, ina son sa. Wallahi ina son shi. Yaya Amar ne mutum mai haƙuri, mai juriya, mai kunya. Zan zama abin alfahari har idan na aure sa.
Ba damuwa. Ni kaina tuntuni na so in haɗa ku gaskiya. Amma sai na ga kamar yanayinki kina da zaɓi ba za ki yarda da shi ba, shi yasa ban yi magana ba tuntuni.
Wallahi ina son shi. Ina son shi.
To abin da ya kamata mu yanzu mu ci gaba da addu'a da roƙon Allah ya shige mana gaba ya mana jagoranci.
Wai ka san wani abu? Wallahi ba zan ƙara maka rashin kunya a cikin gidan nan ba.
Ki ce Allah. To ba na duba.
To.
Kama ga mai gyara. Ka malam bismillah.
Na'am.
Allah dan goge min takalmin nan.
To.
Ka san na kula yanzu ƴan matan yanzu ko idan har mutum ba yana ɗan kula da yanayin sabo, wallahi sai sare na mai ba. Kaga wannan yarinyar da take mugun jijji da kanta ɗin nan?
Malam, a sa ruwa ne ko kuma na mai za a sa masa?
A duk wanda kaga ya dace kawai ka sa.
A to shikenan.
Sa duk wanda kaga zai yi matakalmin.
To shikenan.
Kana ka gane ku? San nake mu tashe ta sama.
Kawai.
Lokaci ɗaya kawai a tashe ta.
Doki ɗaya ya kamata a mata.
Saboda ka san menene, ni ban san me take takama da shi ba, ko dan tana ganin babanta irin ma'aikaci din ne.
Shi ne kawai.
Kuma rank ɗaya ne fa. Wa ma ya sani ko kurtu ne?
Bai ma kai ran ɗin ba.
Amma ka kai tana wani tafiya tana fankama tana takama.
Tana wani jijji da kai.
Kawai ka same ta fif ka kwashe ta da ban kenan.
Saka ji na ce a ɗan tattasan mun wannan abun, ka gane, a ɗan.
Ai sama da ita ba.
Yana kana dariya?
Ayo ai. Na ji kana cewa wani ku tashe ta sai ka ce angulu za ta ɗauki irin ɗan kaza a ƙasa ɗin nan.
Ka gabi.
Ai bai taɓa sani ba.
Bai san me muke nufi ba.
To gashi mana.
Ni ne kawai.
Ka gane irin kawai ka tashe ta aiki.
Eh.
Kai ba za a wanke ma ba ne?
A ni na shi kenan.
Kai.
Ya fa iya aiki.
Gaskiya ba zan ɓoye maka ba abokina, ka iya wanke takalmi. Allah, ina kake da zama ne?
Allah sarki. Ni ba ni da rumfa, dan ba mazauni ba ne, yawo nake yi, kuma asali ma ni baƙo ne dan shekaran jiya na zo. A nan rumfar kasuwan nan ma nake kwana.
Kai.
Bakin kasuwa nan?
Eh, ƙwarai kuwa.
Amma gaskiya ba zan ɓoye maka ba, sam bai dace ka riƙa kwana a rumfar kasuwa ba. Idan har ba za ka damu ba ko, ni zan ɗauke ka in kai ka gidanmu ka riƙa kwana a ɗakina, ni kaɗai ne ba tare da wani nake kwana ba.
To, bawan Allah, na gode da ƙaunar da kuka nuna mini, amma ba na buƙatar in haɗa ka matsala da iyayenka ko sanadina ka samu matsala tare da su. Na gode, zan ci gaba da kwana inda nake, ba matsala.
A'a, da matsala. Tun da ya tausaya maka ya kamata kai ma ka tausaya wa kanka. Ko ya ka gani?
Gaskiya ne. Ba komai dai, amma duk da haka na gode.
Ni ban da wata matsala da iyayena. Mahaifina baya raye, kuma mahaifiyata ba ta da matsala. Duk wanda na ɗauka na kawo mata gidanmu, in har ta gani tare da shi, takan ɗauke shi ne tamkar ɗanta. Don haka ni ban da wata matsala da kai ka gidanmu.
Ya kai shiru.
Ko kana wasuwasi ne?
Ba wasu wasi nake ba. Da ka kira mahaifiyanka ne ni ma sai nake tuna tawa mahaifiya. Ba komai, na gode. Allah ya bar zumunci.
Da ni na ɗauka ko wani wasuwasi kake yi. To ba komai.
Ka ji ka kira babban bango ne.
Me sunan naka?
Sunana Amar, kai kuma fa?
Eh, ka ji suna mai daɗi kuma ba gabi.
Wallahi hawa.
Ai ni suna na Janaid.
To, sunan Larabawa.
Ka gane wanda ba su iya kiran sunan ba ne suke cewa Janaidu.
Salamu alaikum.
Umma.
Na'am. Sannun ku da zuwa. Yawwa, kun dawo?
Na wuni ma. Sannu sannu. An wuni lafiya.
Lafiya lau. Kun dawo lafiya?
Sannu sannu.
Sannu.
Ina wuni? Ina gajiya?
Lafiya lau. Ba gajiya.
Ya yara?
Alhamdulillah.
A Umma, wannan shine bawan Allah da ne muke bayani jiya da daddare.
Na'am. Allah sarki.
Kuma cikin ikon Allah muna fita yanzu sai na ci karo tare da shi.
To yayi kyau.
Shi ne sai na ce to bari mu zo domin ku gaisa.
To alhamdulillahi. Ya sunanka?
Sunana Amar.
Alhamdulillahi. To Amar, ka ɗauka tamkar babarka ce ni. Kuma ka ɗauki gidan nan gidanku ne.
Insha Allah.
Duk wani damuwa da wani buƙata kakkai ƙasa a gwiwa ka sanar da ni. Insha Allahu ba zai gagara ba.
Insha Allah.
Ka saki jikinka, nan gidanku ne.
Insha Allah.
Ba komai Umma.
Ku haɗa kai.
In Allah da ba matsala.
Ku ɗauke shi tamkar ɗan uwanku.
Insha Allah Umma.
Kar in ji kuma kar in gani.
Umma, ai mu muka yi alƙawari.
To shi kenan.
In Allah da ba matsala.
To shi kenan. Allah ya muku albarka.
To mu shiga daga ciki.
Allah ya taimaka. Ku shiga daga ciki ku ci abinci.
Umma, kina ganin wani gashi a kai sai ka ce akwai?
Duk zai gyara.
Mu muna kashe kuɗi muna yin dayin muna ƙona kai baya kyan naka kai jama'a.
Kai kan kana ta danne dannen wayanka.
Wani text ne nake turawa ana damun da reply. Ba zan ɓoye maka ba, wannan yarinyar ne ba ta ji.
Allah ya gyara. Ai wato mutumina ba ƙaramin godiya nake miƙawa mai ɗumbin tarin yawa a gurinka ba kai da abokinka nan. Saboda idan na tuna da yadda nake kwana a rumfar kasuwa, wai akan kwali, yau gashi ni ne akan katifa mai laushi haka. Gaskiya ina godiya sosai.
Amar kenan. Kwantar da hankalinka ka gode ma Allah. Dan shi ne ya bani ikon taimaka maka. Duk wani abu da ka ga na maka shi ne ya bani iko. Dan haka ba wani abu ne. A?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Umma, yanzu ai nake cewa dama in je in ɗauko mana abinci.
In ji ƙaryan ba? Ga abincinku.
Inna sannu, sannu inna.
Amar, na gaya maka idan an gama abinci, ka daina jirin wannan mashiriricin, ka rinƙa zuwa kana ɗaukan abinci.
To inna.
Ka san shi shiriri ta saye yawa, ba ka da fa wata damuwa.
To inna, na gode.
Ka ga da kai da shi duk ɗaya ne a gurina.
Allah sarki.
Yanda nike jin na haife shi kai ma haka na ɗauka na haife ka.
Allah sarki.
To ga abincin
To inna, to alhamdulillah.
ku. Ku ƙoƙari ku ci.
Allah sarki, to sannu inna.
Kar fa ka rinƙa biye mishi, na san halin shi.
Sannu sannu.
Yawwa, sannun ku.
Madalla, sannu. Yawwa.
Kaga Amar, Ɗauki abincin nan ka ci.
Ka ji kan ɗauko abinci a ci. Kai baka iya ko ka je ka tura mata wuta a cikin murhu ba, amma ka iya ɗauko mana abinci mu ci. Kai yanzu baka ji kunya ba ma da tsohuwa irin wannan ta ɗauko abinci ta kawo mana? Tsakani da Allah, amma fa ka yi sa'a kuwa.
Gaskiya ne, wannan shine dalilin da yasa bana iya nisa da ita. Saboda ko da wanki ta gana aji, in har ta ga ban yi ba za ta ɗauka ta yi.
Kowa ya rabu da uwarsa, ko in ce kowa ya rabu da mahaifiyarsa, gaskiya ba ƙaramar asara ya yi ba.
Salamu alaikum.
Maza, maza, haba.
Diji ne, ya aka ne? Ya aiki?
Yaya?
Tun nake ta sauraron kana ji shiru.
Kaga wallahi yanzu fa na ga wannan babe din ta wuce ta nan ba.
Kai haba.
Wallahi.
To amma baka ai da ka dafe mana ita.
Ai to na ga tun da ban ga ka fito ba kuma ka shirya dai.
Kan goro uba, ina na ajiye namiji, ina na ajiye namijin goro na.
Kai?
Subhanallah. Kai kaga dakata dakata mana, ba shi ba ne in gani mana, gani zan yi ba zan bayar ba.
Goro uba. Kai ni yake ƙara wallahi. Kai kaga.
Ai ba namijin me yake kaga zauna zauna mana Alhaji zauna.
Kai ni yake ƙara mun ba. Goro uba ba uba kai. Bai san amfanin shi ba ya san.
Za ta yi nisa, ba zai san za ta yi nisa.
Kai bai san kai mu je kaji.
Kai Allah ku zauna zo mana zo ka ji zo mana ya haƙuri.
Kai bari sai mun dawo kaji, zo mu je, zo mu je.
Na rasa yaushe za ku gane abin da kuke yi ba daidai ba ne. Ka ɗauko wani namijin goro a'a ta matan goro ne. Inna?
Na?
Sannu da aiki.
Amma ka fito?
Na'am. Eh ina kwana? Ina gajiya?
Ina kwana? Ba gajiya.
Ya sanyi? To madalla.
Alhamdulillah. An fito? To Allah ya ba da sa'a, Allah ya taimaka, Allah ya sa albarka.
Eh Allah ya. Yawa sannu sannu. Madalla. Yawa sannu sannu. Amin amin.
Ah, Amar, dama abin da nake so in gaya maka akan mutanen nan naka ne.
Na'am inna? Na'am.
Irin wannan zama da suke yi mara mafita bai da amfani.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
A ce ba su da abin yi, ba su da sana'a.
Gaskiya ne.
Saboda Allah ka ga, saboda su nike yin hikiman nan. In ɗan ƙuƙƙulla, shi ma in nemi yara suna zuwa suna siye. Kuma shi ma idan ya ƙare su ɗan kwashe 'yan kuɗin su je su kashe. Na ga ba mafita, na koma yin daddawan nan, shi ma idan na ƙulla taro sisi su nike ba. Sun dinga zama kenan ba su da abin yi, ba zuciyar nema.
Allah sarki.
Ai kaga bai dace ba.
Allah sarki. Gaskiya ne.
Abin da suke yi bai da amfani.
Gaskiya ne.
Dan Allah kar ka gaji. Ka rinka jan kunnen su, ka rinka sa su a hanya.
To insha Allah. Insha Allah za a yi musu magana.
Su ba sa ma koyi da kai. In gari ya waye ka tafi wurin sana'a.
Ba za a gaji ba inna.
To shi ke.
Insha Allah zan musu magana daidai gwargwado. Shi yasa nake jin daɗin addu'an ki inna.
To Allah ya albarka. Allah ya albarka.
Insha Allah. Amin amin.
Allah ya tsare. A da lafiya.
Amin nagode. To amin amin.
Allah ba da sa'a.
Amin amin. Ni ma kayan aikin can na bar su a waje.
To, to shi kenan.
Eh insha Allah. To shikenan.
Ba dai mai taɓawa ko?
A ba komai ai kayan shushe na ne zo ai yake yi ma in ba irin mutum ba inna.
A'a, kula da kaya ya fi banci giya.
To gaskiya ne.
Eh, Allah ya tsare.
To shikenan inna.
A da lafiya.
Nagode.
Allah ya taimaka.
To madalla.
Ya sa a dace.
Ke yar gidan uban waye ne muna tare ki tun daga can kina wani tafiya kina jan aji? Eh, daga ina kuka zo nan?
Kina wani shashan kanshi. Ko za ki sha kanshi?
Ke yar gidan waye?
Ka san waye babana kuwa?
Waye baban naki? Kai gaya mata waye uban nata.
Wai baban naki wannan kurtun mu san wannan kurtun bana an ga miki wannan kurtun.
Amma dai ka san zubi na da class ɗina ya fi ƙarfin ku.
Eh? Kan uba. To kaga ɗaukar ta zami, mi mata ɗaukar amarya mu kai ta ɗaki. Kawai abin da za a yi kenan.
Ka manta wannan gabin yana cikin ɗaki ai ka kama mana wani a ɗaki ai ko ka manta ne?
A kaga ga idea.
Eh.
Kai ta ɗakin babawo.
Abin da za a yi kenan.
Eh, mu je da Allah gafara. Ke!
Malam shi ka. Ko ka dan wanke min takalman nan.
Yin Allah ne, hanyar arziki daga Allah ne. Hanyar arziki yin Allah ne, hanyar arziki daga Allah ne. Arziki daga Allah ne, shi arziki na Allah ne. Arziki na Allah ne, in ka samu ka sani ai na Allah ne, in ka yi rashi shi ma na Allah ne, ko wuya ko daɗin ma na Allah ne, masu kuɗi da talakawa ma na Allah ne, sanadin arziki na Allah ne, sanadin arziki.
Kai kai.
Shawala ka sani yayi na Allah ne. Ko
Yawwa.
Gare malam, wani kalar rayuwa ne.
Dan Allah ya haƙuri. Sannu da tijo.
Yawwa.
Sannu, sannu, kawo kawo riƙe maka. Ina zan kai maka?
A yi haka.
Ba komai baba. Ina za a kai maka?
Cikin gari ne.
To bismillah, bari in je kai maka.
Ikon Allah.
Bismillah.
Ka ashe har yanzu akwai irin ku. Allah ya maka albarka.
Wa zai jira ma kayanka?
Ya haƙuri, ina dawa dan Allah.
Ni mai gadin ka ne?
Ya haƙuri. In kuma ba za ka iya ba, ka tashi kawai ka bari, Allah zai kula min da kayan.
Kowa da sanadi hanyar arziki duba. Wani mashin ne sanadi, wani mota ce sanadi, wani walda ne sanadi, wani baro ne sanadi. Wani ma ya je rabon faɗa zai zama sanadi. Arziki, arziki na Allah ne. Na sha wahala a rayuwa ban dace ba.
In ce dai baka gaji ba.
Wallahi baba, yadda duniya ta ce dai kawai na ji tana ɗan abin nan.
Dan ba za ka gane tafiyan da muka wo ba ne. A taƙaice tafiyar da muka wo za ta kai mil 200 har da wani abu.
Mil 100 baba?
Biyu ma har da wani abu. Kai ne ba za ka gane ba. Kai ne ba za ka gane ba. Saboda haka ai mun kusa. Kaga gidana can. Ka ga shi? Ga gidana can. Kwantar da hankalinka. Kwantar da hankalinka. Abin da nake so in gaya maka a nan shine, ba ta yadda za a yi yadda ka nuna man karramawa da martaba in cutar da kai. In dai muna tare da kai har abada ba za ka cutu ba, kuma ba zan yarda da wani abin da zai cutar da kai ba. Na san abin da ke damunka. Saboda haka in Allah da tunda Allah ya haɗa ka da ni, za ka zama mai arzikin da za ka shahara, za ka shahara sai an ji ka a ko'ina. Na san abin da ke damunka. Ka gane? Mahaifinka, ka kwantar da hankalinka. Mahaifinka, akwai abubuwan da ke damunku har da shi. In Allah da daga wannan karo an gama, za ka azurta fiye da yadda ke tsammani. Ɗauko kayan nan. Ni na ce maka ka ɗauko, inda ina ji ma wani abu tuntuni da muke tafiyan nan da ban maka ba. Eh?
Innahu Suleiman wa innahu bismillahir rahmanir Baba, dan Allah dan Annabi kai haƙuri, kar ka cutar da ni baba.
To kaga gidana. Kaga gidana. Kaga gidana.
Baba, ni wallahi ban ga gida a nan ba.
Kai ne baka gan shi ba. Ga gida nan, ga gashi ga yara nan suna wasa a kwar gida.
Ban ga kowa ba baba, dan Allah kai haƙuri.
Abin da nake so da kai, kwantar da hankalinka. Ni har abada ba zan cutar da kai ba. Kuma ba zan yarda da wani abin da zai cutar da kai ya raɓe ka ba. Saboda kayi abin da kayi man abin da har abada ba zan manta ba. Lokacin da na shiga gari, ka taso ka anshi kayan nan, ka biyo ni har gida na gashi. Saboda haka ni na ji daɗi. Ni duk juma'a da ni ake sallan juma'a tare da bil'adamu. Saboda haka ni ne sarkin aljanu.
Na'am.
Kwantar da hankalinka, tunda Allah ya haɗa mu da kai, to in Allah ya yarda ba za ka tagayyara ba, kuma sai ka yi arzikin da duk duniya sai an ji ka, kuma sai an ganka, kuma sai an san ko kai waye. Duk wani wanda kuke tare da shi dan uwanka ne, abokin arzikinka ne, wallahi ta hanyar ka sai ya zama wani abu. Saboda haka kwantar da hankalinka. Kaga gidana.
Baba?
Na'am.
Ka ce kai aljani ne kuma kafan ka ban ga kofato ba.
Kwarai tabbas. Ka daina rawan baki. Ba shakka ni aljani ne. Kowane irin jinsi mukan so mu zama za mu zama. Lokacin da ka gamu da ni da kayan nan, ka ga wani alamun aljani a gare ni? To saboda haka kar ka sake irin wannan maganan da ka yau. Yakwa, kowane irin abu muka so mu zama za mu zama. Kuma ko ina muke so mu shiga, za mu shiga. Rufe idonka.
Na'am.
Ka rufe idonka nace.
To shikenan, sai yadda ka yi da ni.
Arziki, arziki na Allah ne. Na sha wahala a rayuwa ban dace ba, sai sanadin taimako na yi gam na katar da shi. Yau ne arziki amma sanadin taimako. Arziki yana Allah ne.
Na farko ina yi wa Allah godiya, sannan kuma ina gode muku saboda ba zan taɓa mantawa da ku ba da irin gudunmawar da kuka bani a rayuwata. Na farko kai ina son ka zamo manaja na. Sannan kai kuma Shafi'u ina buƙatar ka kasance mai sa ido a game da motoci na wanda suke shige da fice daga Kwatano zuwa Najeriya.
Na gode Allah, na gode ba kai.
Ai zaman taron kenan.
Allah ya saka da
Zaman taron kenan. Ai ba zai yi manta da ku ba. Sannan ina akwai motar da na ajiye mata, ina so wanda koda za a kai ta unguwa ya zama na ɗan zirga-zirgar da za a yi da ita za a yi da ita. Kuma ina ga bai kamata ku dinga yawo a haka ba, yana da kyau a ce kuna yawo da kafa huɗu. Ina son ku taso ku zo mu je, akwai abubuwan da na tanadar muku. Kai Awal kana ina zo ka riƙe wayannan abubuwan. Ku mu je, ku mu je, ku mu je babu ne.
Hanyar arziki yana Allah ne. Hanyar arziki daga Allah ne. Hanyar
Ya Hujjaji, yanzu duk wannan naka ne?
Ai alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah. Ai kai ba abin da baka sani ba. Wannan taka ce. Kai kuma wannan taka ce.
Tawa?
Shafi'u.
Motar nan tawa?
Ungo, ungo.
Shafi'u.
Kullun taka ce. Wacce kai kuma sai ka riƙe wannan ban wannan. Wannan kullun motar inna ne. Riƙe kar ka damu, duk ɗaya ne mun zama ɗaya. Ai taimakon da kuka yi min a rayuwa ba zan manta da ku ba. Kaga wacce?
Eh.
Ta inna ce. A samu direba wanda zai ringa tuka ta yana kai ta unguwa domin ba na san ɗaya daga cikin kuma ya wahala.
La
Karka damu. Ku yi wa Allah godiya.
Alhaji ya Hujjaji.
Karka damu.
Ikon Allah.
Ya haƙuri, ina tare da baƙi tukunna, ya haƙuri, ya haƙuri. Baka da matsala, mota fal take da mai.
Bari in tuka tawa.
Baka da matsala. Zo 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 mana. Haba Shafi'u, haba Junaidu. Girma yana zuwa muku kuna 'ya'yan Hausawa babu hula a kanku, ga kuma gashi kun tara shi sai ka ce gidan tsuntsuwa? Da Allah bai kamata ba. Ga wannan kuɗin aski ne. Ku samu ku je ku yi aski, in ya so alabashi in an jima zuwa magariba ku zo ko da 500,000 ce ku samu kuma ku dan abin.
Ikon Allah Hujjaji.
Abin da za mu kenan.
Shafi'u, an na tuna ranar da ya shigo garin nan. Da ɗan kayan shushe nan shi.
To ai haka Allah.
Ikon Allah. Yanzu ga ka oh, kace kace ba ka zo garin nan.
A bakin kasuwa ke kwana.
Karka damu. Ai kai ka san akwai tanadin da na yi muku gabaki ɗayan ku, ba zan manta da ku ba.
A yanzu ko sidi mo lokacin yayi zan yi.
Wallahi da gudu.
Hanyar arziki yana Allah ne. Hanyar arziki daga Allah ne. Hanyar arziki yana Allah ne. Hanyar arziki daga Allah ne. Arziki daga Allah ne. Shi arziki na Allah ne. Arziki na Allah ne. In ka samu ka sani ai na Allah ne. In ka yi rashi shi ma na Allah ne. Ko wuya ko daɗin ma na Allah ne. Masu kuɗi da talakawa ma na Allah ne. Sanadin arziki na Allah ne. Sanadin arziki na Allah ne. In ka sha wala ka sani yayi na Allah ne. Ko ni'ima ka samu ka sani na Allah ne.
Wato motar nan da gani wannan kai wasa ma ba ma nan da Lagos ba ma har lahira sai ta kai ka.
Allah.
Arziki daga Allah.
Alhamdulillah kun duba ta yi muku ko?
Mota ta yi, mota kan gaskiya ta yi.
To alhamdulillah.
Sai dai ko fatan mu Allah ya sa mu sasanta a tsakanin mu.
Insha Allah za a
Sai dai Alan Guro, ni fa fuskar nan sai ne kamar taɓa haɗuwa da fuskar nan.
Wanda yake sai da motoci ba dole ka san shi ba.
To ai ka san Allah yana halitta iri ɗaya a guri da yawa. Za ta iya yiwa ko mun haɗu wani gurin.
Ko kuma ka ga me kamata.
Ta. Nawa ne mota?
Kuɗinta ba yawa, 3,800,000 ne. 3.8.
Alhaji, ka yi mana yadda za mu siya kuwa?
To, Alhaji, nawa za ku iya biya?
Ya kamata ka fahimci fa mu masu siya ne.
Na san wannan. A idan ka dubi motar na tabbatar babu wani matsala.
Alhaji, ka manta da duba mota, mun ga mota, mota yayi nawa ne?
To alhamdulillah, yanzu abin da nake so da ku, nawa za ku iya biya? Wuƙa da nama na hannu, nawa za ku iya biya?
Kar mu ce 2.8, mu ce mishi 2.8 da ya ce mana nawa za mu iya biya. Ba mamaki magana ɗaya yake so. Alhaji, mota gaskiya yayi.
Na. To alhamdulillah.
Amma kai ka san yadda garin yake. Za ka sayar mana mota 2.8, in ka sayar mana 2.8 za mu saye shi yau yanzu cash down.
A 2.8 ya yi muku.
Eh.
To alhamdulillah. Alhaji, mota na baku ita kyauta.
Alhaji, da Allah nawa ne kuɗin mota? Kai mana in sun kari za mu yi a yi kari in ma meye ne. Wani kawo mana sai ka ce
Kana ji bawan Allah,
Na.
ya kamata ka fahimci ba mun zo don mu yi wasa ba. Har gurin sana'a ka muka zo domin mu siya abin da ka kasa. Ba wasa ne ya kawo mu.
Ba haka ba ne. Shimfiɗar fuska ta fita tabarma, kuma lokacin da kuka shigo dan ganin ku kaɗai kirjina sai da ya buga, ban san irin alherin da zai wanzu tsakaninmu da ku ba. Daga ganin shi baƙon fuska ne, kai kuma ina ɗan ganin ka jifa jifa, ina ganin ka jifa jifa.
Ina sha sayan mota a wurinka.
To ka gani, ban san alherin da yake tsakanina da ku ba.
Kawai. Alhaji, bari karin ka zai hanzarin ka zance ne komai.
Na'am.
Magana ta gaskiya cewa da kai ka bar mana mota kyauta daidai yake da ka raina tayin da muka yi.
Shi
Wallahi shi ne.
Halak malak na mallaka muku ita tsakanina da Allah, kyauta na baku ita Alhaji.
Wai dama kana zakka ne yau? Ko yaya?
Shi ne bayani.
To ai zakka hakkin Allah ne, mukan fitar da shi a duk lokacin da ya dace.
Eh, shi ne kake yi ya sauka a kanmu?
Wannan ba wannan ba ne. Ai mara ƙarfi ake ƙarawa ƙarfi, ku kuma masu ƙarfi ne, in na baka kuma wannan ban san alherin da za mu haɗu gaba ba.
A saurare ni. Saurare ni bawan Allah.
Na'am.
Ba mu zo nan don wasa.
Ranka ya daɗe, mun gama wannan magana har ga Allah. A Yunusa! Da Allah zo mu je ka ba su mukullayen motar nan. Babu maganan wasa a ciki Alhaji. Har ga Allah wannan na mallaka maka ita halal malak.
To ni ma ina son mota.
Babu damuwa.
Kyauta Alhaji.
Sannan babban abin da zai baki mamaki shine waye bani kyauta.
Shi ne.
Wani yaro ne ƙarami yake sai da motoci. Na je na ga motar ta mun, muka fara ciniki daga 3,800,000. Ya ce in faɗi abin da zan iya biya, na ce zan biya 2,800,000, sai ya ce ya ma bani ita kyauta baya buƙatar ko. Wannan abu ya ɗaure min kai.
Ikon Allah.
Na ɗauka wasa yake, wallahi ashe da gaske yake. Ga ta nan ba. Wallahi. ‘Yan mata, ana ciki ana ta latsa-latsan waya, ba ki da matsala wallahi. Ya batun maganar da muka yi da ke. Mun yi magana da ke akan za ki fito min da tsayayye saboda lokaci yayi da ya kamata ki aure, magana ta gaskiya. A ina muka kwana? Na yi magana sai wani zare-zaren ido kike yi.
Eh Daddy, dama yaya Anwar nake so.
Ya yawa ne?
Wannan yaron dai da ka kora kwanaki.
Wannan ɗan talakawan matsiyacin kike so? Ke ki kiyaye ni, ki kiyaye ni. Haƙurin me? Ta aure shi? In ban haɗa kuna faffasa muku hanci ba kafiri nake.
Haba Alhaji.
Ki mun shiru. Da haɗin bakin ki yarinya nan take nema ta bijirewa magana ta ba ke ba shi wallahi. Hanyar jirgi daban, hanyar mota daban. Me haɗin ki da shi? Wai me yasa kuke nema ku kaskantar da ni ne a rayuwa? Ina ke ina talaka. Ina ke ina matsiyaci. So kuke ku ga ku. Tashi ba ni tashi tashi in ba ka ba ne kasa kasa da ke amma. Ka je ka mata nasiha.
Ba haka ba wallahi har da kai. Ka ji na ce wallahi. Za ki iya bin su ke ma. In ba haka ban haɗa har da ke wallahi. To ni me amfanin zama na?
Mm. Mm. Ya Allah. Zulai. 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 Zulai ɗan miƙo min ruwa Zulai.
Malam, malam, ga ruwan.
A'a, a yanzu Zulai. Zulai ce ba Zulai.
Ga ruwan malam.
Bai.
Sabuwa ce.
Ayyo. Sannan kin ji Allah miki albarka.
Ga ruwan. Amin. Ga ruwan.
Bari in tashi in sha.
To.
Wayyo Allah na. Wayyo Allah.
Sannu.
Ah.
Tashi.
Zan huta.
To. Sannu.
Na ruwan yake.
Tashi.
Na ba zai iya riƙe ba.
To. Sannu. Allah ya baka lafiya.
Alhamdulillah, Allah miki albarka.
Amin.
Allah miki albarka.
Amin malam.
Na gode. Na gode. Na ta Zulai ɗin. Ta Zulai ɗin ba ta fito ba ko? Rabu da ita.
Zulai ki ji tsoron Allah. Wannan bawan Allah kwana da kwanaki yana kwance ba lafiya. Amma ruwa ma ya ce ki tsan mishi ya sha ma ya gagara.
Ke da yake tsoron Allah ba gashi kin bashi ba? Ki kiyaye ni fa munafukan banza, ki kiyaye ni, ba na son munafunci, ki kiyaye ni. Na ga miki fita hanya na, kina ji ko?
Sabuwa.
Allah ya baki haƙuri.
Sabuwa.
Ni yanzu ba lokacin faɗa ba ne.
Za ki ba mutane guri.
Sabuwa.
Dariya kike mishi?
Wallahi tallahi, kin ga yadda yake cin masara sai ka ce yunwa kake ji ne?
Ai gaba ɗaya tunda girkin nan bai samu da wuri ba shi yasa gara in ta gabzarta.
Na ga gamsar ta kake.
Ita ce. In ka gama sai in ƙara maka nawa.
Ke madadin ki tuna hannunki hankalinki na kaina?
Eh, wani baka ga na kusa cinye.
Mama ki gaya mata in za ta yi harkar ta ta kanta.
In ka gama ci sai in ƙara maka na, ke ma ki ƙara mishi.
A ni ai cinyewa nake ma ina harin tashi.
To kina to gashi ban naki.
A'a.
Malam, jikin ne haka? Sannu.
Kina?
Eh, sannu.
Sannu.
Allah ya sa.
Amin.
Kayan jikinka ma dai ya ɓaci.
Wallahi. Sai ba na son su ƙarin ke ba, sai dai in ji ni a jike.
Allah sarki.
Wallahi sharkaf.
Awal. Haba Awal. Idan Shamsiya ya mace ce, ai kai ɗa namiji ne. Kamar da ya ɓata kayan jikin shi na ai kai mai sanja mishi wani kayan ne ko?
Mama masarar nan ƙaro min ma za a yi.
Ba zai yi ba. Ba zai canza mishi ba. Ina ruwanki da mu? Ina ruwanki da mu? Kin fa sa mana ido. Kin sa mana ido, ba ruwanki da mu. Ke da kike baiwa ne, ki je ki ta yi.
Ka mata mama.
Ki je ki ƙarata can.
Ta wanke ne fa.
Ba damuwa. Rayuwa ce. Na kwana na gajiya.
Na gajiya. Ya hanya?
Lafiya lau, ya iyali?
Lafiya lau, ya gida?
Lafiya ƙalau.
Na fara.
Lafiya na gajiya.
Na kwana.
Lafiya ƙalau na gajiya sannu. Na zo ne akan maganan abokinka Amar. Wallahi tun da ya tafi ba labari. Shiru, sannan wayarsa ma ba ta shiga. Shine na ce in zo ko Allah ya sa kana da labarinsa.
Allah sarki, da yake bana gari ban san halin da ake ciki ba. Abba ya aike ni Port Harcourt ne na je duba wasu ayyukan shi.
Gaskiya Umma na tausaya ko ni ma. Abin yana matuƙar damuna.
Shiru Amar bai dawo ba, ga malam a kwanciyar ribba lafiya. Shine abin ya dame ni wallahi.
Allah ya bashi lafiya.
Amma yaya, ai ya kamata mu je mu dubo shi a asibiti ko?
Ba asibiti yake ba, yana gida.
A gida yake a kwance.
Ya ba shi lafiya.
Eh, ba komai, insha Allah bari zan kira ka zuwa anjima. To Allah ya dace da mu. Na gode. Na gode. Na gode. Bismillahir rahmanir rahim.
Dadi.
Ka fito Alhaji.
Hajiya, baƙuwar almajira kuka yi ne haka ta shawo rana na ga kun bata ruwa mai sanyi don ta jiƙa makoshinta.
Almajira kuma Alhaji? Ba almajira ba ce. To ma almajira ce Alhaji, ai mutum ce. Me yasa kake haka?
Me yasa ba zan yi haka ba? A kuran tambaya almajira ce, almajiri yana da kima da daraja a idona. Yanzu ke bayar Allah, saboda Allah ke ba almajira ba ce sai ki zo ki zauna akan kujera kusa da matar gida. Za ku zo bakunta ba za ku yi tunanin fesa turare ba saboda Allah ki duba inda falon nan ya ɗime mana. Saboda Allah ya kamata ki tsaya a matsayin ki ƙwarya ta bi ƙwarya don girman Allah. Ku tsaya inda Allah ya ajiye ku, mu ma ku bar ma inda Allah ya ajiye mu. Me kimar, me darajar?
Zan tafi. Na gode.
Yi haƙuri.
To Alhaji, na wuce.
To ba damuwa, sauka lafiya.
Na gode.
Sauka lafiya, sauka lafiya.
Amma zan maka matashiya.
Na'am.
Shi arziki a nan ka same shi.
Na'am.
A nan duniya. Kuma a nan duniyan za ka bar shi.
Haka.
Kuma Allahn da ya baka, kafin ya baka, ya ba miliyoyin mutane.
Na'am. Wannan gaskiya ne. A cikin miliyoyin mutanen da Allah ya ba su arziki na san bakwa daga ciki. Domin shi arziki da ya gani a goshin ɗan adam Allah ke rubuta shi, in dai ka shigo duniya sai ka same shi abin da aka rubuta ma, ke kuma ban gani a goshin ki ba.
Na gode.
Za ki gaya mun magana ne ki zo gida ki gaya mun magana? Sai in sake miki karnuka wallahi.
Alhaji. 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 Ina so yi magana da kai Alhaji. Ina ta magana kai kaman ba ka ji.
To in ban da ke hajiya, an za ki yi magana da mijinki ba yake matso kusa da shi ba, kya zauna daga nesa can kuma sai ki magana da ni. Bayan kin san ina harkar wayar nan ni ba ji nake ba. Ina jin na'am.
Alhaji. Irin wayannan halayyar da kake yi gaba ɗaya bai dace ba Alhaji. Ya kamata a ce ka gyara wasu halayya daga cikin halayenka Alhaji. Ka tuna fa rayuwar nan in ba mutuwa akwai tsufa. Kuma komai lokaci ne fa. In ka bari lokaci ya wuce Alhaji ba daman ka gyara. Ya kamata ka gyara tun yanzu.
Kenan idan na fahimce ki hajiya, an zo an ce da ke na yi wani abin da bai dace ba kenan. Shine za ki zo ki zauna da ni ki ce za ki min wa'azi. To hajiya ya kamata dai in gaya miki gaskiya. Idan wa'azi kike da buƙatar ki, to ki tafi masallatai, a nan al'umma suke zaune suke jiran a zo a gaya musu Allah ya ce annabi ya ce. Ko kuma ki je kasuwa, a nan al'umma suke maza da mata sai ki musu wa'azi, amma ba ni za ki zauna da ni ki ce ki min wa'azi ba, domin na fi ki sanin ya kamata. Kuma duk abin da nake yi akan daidai nake yi. Da har za a zauna da ni a ce za mu ke ce za ki ce wa'azi wa'azi wa'azi.
Ni ba wa'azi nake maka ba, saboda ni ba malama ba ce. Kuma dole in gaya maka gaskiya Alhaji.
Gaskiya hajiya. Hajiya, yaushe kika san gaskiya? Yaushe kika fara aiki da gaskiya? A ina kika samu gaskiyar kuma a ina kuka haɗe ta da har ni zaki zauna da ni ki ce ga min gaskiya? Ke gaskiya ce da ke? Ke gaskiya ce da ke har kin fara amfani da gaskiya da ake gaya wani? To ki fita ido na. Billahi azim ki fita ido na. Biki kai matsayin da zaki gaya min gaskiya ba.
Alhaji, wannan halayen naka ba zan ci Allah wadarai da su ba, sai dan ci Allah ya shirya ka.
Allah ya shirya ni, saurara ki jajiya. A shirye nake, a shirye Allah ya shiryo ni, a shirye kuma kika same ni. Idan shirya a hannunki take, ki sake ni in watse kamar jigida. Na ce ki sake ni in watse kamar jigida.
Hanyar arziki yin Allah ne, hanyar arziki daga
Ok, doctor, ya jikin nasa yanzu?
To, jikin nashi dai ga yanan da sauƙi. Amma kar ku damu, za mu yi iya bakin ƙoƙarinmu mu tabbatar da cewa ya sami ingantaccen lafiya. Amma me yasa kuka bar shi ya jima a gida haka har ciwon ya galaba a kan shi?
Insha Allah haka ba zai ƙara faruwa ba.
To ya dai kamata a kiyaye, muddin kuka ga mutum bai da lafiya to a yi gaggawan kawo shi asibiti domin a duba shi lokacin da ya dace. Shikenan yanzu za a zo a sa mai drip.
Okay.
Yawwa. Oh, maganan kuɗin fa.
Kar ka damu, zan zo ofis in same ka.
To shikenan ba matsala. Mu je sai ki je ki same ki.
Jikin nasa ya yi zafi sosai mama.
Allah ya ba baba lafiya.
Amin amin. Amin amin.
To ga wannan mama.
To.
Ko ana buƙatar wani abu ko kayan abinci a siya kafin in dawo anjima.
To, to mun gode.
Bari in je in ga doctor ɗin.
To, mun gode, mun gode amma Allah ya saka da alheri.
Yana buƙatar za a yi mai aiki ne.
Operation doctor.
Ƙwarai da gaske. Sannan kuma akwai kuɗi da muke buƙata kamar naira 170,000.
170,000 likita.
Wannan ma somin taɓi ne. Don wani buƙatan ya taso za a buƙaci wani kuɗin, amma wannan na fara duba shi ne da za a yi.
To ni ina zan samu wannan kuɗin doctor? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
In kika ce min ina za ki samu, ban san me zan faɗa miki ba kenan. Ai duk inda za ki shiga ki fita hakan za ki yi, domin dole sai da kuɗi za a yi aiki.
To, zan duba in gani. Allah ya sa mu dace.
Amin.
Ya Allah.
Yasmin!
Na'am.
Abin da nake so da ke shi ne ki shiga ward 3 ki duba wannan patient ɗin, ki ga wani condition take ciki yanzu. Idan za a shiga da ita operation room ɗin ne, to a faɗa mata kada ta ci wani abu. Kin ji ko?
Bawan Allah, ya kayan na ba su cika ba ne?
A Alhaji, an ɗan samu matsala ne.
Matsala. Ni ban haɗa hanya da matsala ba. Kai kuma a ina ka san matsala, a ina kuka haɗa matsala, ya aka yi kasanta, me ya haɗin ka da ita?
Ya ɗan ƙone ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka san dalilin da isa na ce a kira ka da gaggawa ka kawo min kayana? Wannan rigar nake da niyyar in sa zan tafi Abuja. Gashi ka kona, wallahi sai ka biya.
Alhaji, a ina zan samu kuɗin da zan biya wannan? Ka yi haƙuri don Allah.
A ina za ka samu kuɗin za ka biya wannan, amma ka samu hanyar da ka kona mun?
Ka yi haƙuri.
Kaga, aje su an.
Kaga sai ka gode wa Allah, Hajiya za ta biya. Zo, ina za ka je?
Arziki na Allah ne.
Ka duba yaron nan shekara nawa yana aiki a gidan nan. Ba a taɓa samun matsala irin haka ba sai wannan karon. Sana Alhaji har kana rantsuwa sai ya biya? Yadin da bai fi ƙasa da 50,000 ba Alhaji. Ka zauna kana ihu kana sai an biya wannan yadin.
Hajiya, mai magana ta gaskiya. Yadda kika sallame shi kika riƙe kayan nan, tsakanin da Allah za ki biya ko ba za ki biya ba?
Ba zan biya ba.
Tsakanin da Allah ba za ki biya ba.
Allah ba zan biya ba.
To wallahi sai a biya.
Ya haƙuri, ya haƙuri Alhaji, ya ba haƙuri zauna.
Bismillah.
Haba Alhaji. Nan fa ka zo da shelanka da murnanka. Wani yaro ya baka kyautar mota 2,800,000. Alhaji sai yadin da bai wuce ƙasa da 50,000 ba. Ba haka kana gudu zaka koma waje.
To shi mai bani motar bai mun gori ba sai ke da na baki albishir?
To ai na gani in dukiya da daɗi Alhaji, in naman kana da daɗi kowa ya taɓa na kanshi mana. Wannan rayuwa da yi maka aka ka ji daɗin shi. Amma kai ba za ka iya yafiya ga mutumin da ya maka laifi ba, ya durƙusa ko ya shiga yana baka haƙuri. Dukiyar nan fa Allah ya baka ita.
Hajiya, wallahi sai a biya.
Haba.
Hanyar arziki yin Allah ne. Hanyar arziki daga Allah ne. Hanyar arziki yin Allah ne. Hanyar arziki daga Allah ne. Arziki.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Iya, ina wuni?
A'a. Ikon Allah. Amar.
Ai yanzu nake abin nan ina ta sallama sai ya ce ina gajiya.
Sanda zuwa, sanda zuwa lafiya sannu. A'a.
To na ga ban ga baffa ba kuma ina Abba?
Ai malam baya jin daɗi, ba lafiya malam na asibiti. Yanzu haka ma na zo gidan in ɗan dama mishi kamun in kai mishi.
Subhanallah.
Wallahi.
A'a.
Zo mu shiga daga ciki.
A ai ba mu shiga daga ciki ba umma, mu je mu ga abban ya jikin nashi asibitin. Kin dama kunun ne?
To bari na dama.
A to a ɗauko a zo da shi, amma mu je asibiti. Mu je asibiti. Kawo riƙe miki.
Sanadin arziki na Allah ne. In ka sha wahala ka sani yayi na Allah ne. Ko ni'ima ka samu ka sani.
Kuma dama haka jikin nashi yayi?
Wallahi.
Subhanallah.
Wa nake gani haka kamar Amar?
Ni ne dai.
Amar?
Iya.
Na'am.
Ke da aka kawo ki ki kula da mara lafiya kuma kin zo kin buge da bacci, ko je baki bacci ba ne?
Amar, in gwana ka. An bani mai gadi ne?
Amma dai ko ba mai gadi aka bar ki ba, ai ya kamata ki kula min da mahaifina. Yanzu dai kin gabata ke nake ba. Bari in je in gaya wa dakto in ji yadda za a yi kan magana aikin da aka ce za a yi. In ma ta kama za a yi masa aiki a nan ne, to in kuma ba zai yiwu a yi mai a nan ba, ko da Indiya ne, ni ina da yadda za a fita da shi. Ina zuwa, bari in je in ga shi dakto in zo.
Na wuni lafiya lau, na gajiya. Ya jikin nashi da sauƙi. Allah ya ƙara sauƙi. Jiki ya yi kyau. Allah ya ƙara lafiya.
Sabuwa kuke da ƙoƙari.
Ba komai.
Ko za a yi wasanni ba ni ba. Allah ya saka muku da alheri.
A'a, ba komai.
Sannu fa.
Assalamu alaikum.
Hajiya, mai jiki da kin ga jiki yayi kyau ko?
Na'am. Gaskiya jiki ya yi kyau.
Ai sannu da jiki.
Amar nake gani.
Wallahi shi ne.
Ashe ya dawo.
Ya dawo yau kwana 3 kenan.
Jiki ya yi kyau.
Allahu akbar. Wayyo Umar ba ka nan jiki in gaya maka. Ka ina ji jiki amma.
Allah ya ƙara lafiya.
Ina ganin to yau dai za mu sallame shi ya koma gida domin ya ci gaba da samun huta.
Wallahi dama na gaji tun da nake so.
Ha, ai ba matsala ai.
Wallahi na gaji.
Hajiya, to sai a bashi kulawa na musamman kuma ɗan dafa-dafan nan dai da ya dace ya
Insha Allah. Insha Allah.
Sha Allah za a yi.
kamata a ci gaba da mai ko?
Wallahi ni ba komai in dai na wannan ɗin ma Allah ya ni da zan ɗauka.
Ce ai dama haka asibiti yake. Duk wanda ka gani ba a san ran shi ba ne. To kai in ka shigo sai ku an sanarwa ba matsala.
To, dakta na gode. Allah ya bar zumunci. Ka ji da tijo ya gaji yana so ya tafi gida ko ya aka san zaman nan din ne sai a hankali. To Allah ya ƙara lafiya.
To shikenan sai ka shigo.
Sai baba. Iya.
Amar, Baba dan Allah dan Annabi ka yafe mu.
Ba komai.
Amar, ka yi haƙuri.
Ba komai wallahi.
Amar, wallahi ba yin kaina ba.
Ba komai.
Ko na zalunce ka.
Ba komai wallahi.
Dan Allah dan Annabi Amar.
Ba komai wallahi, ba komai.
Allah
Ba komai. Ai ni naka ne.
Allah ya saka maka da alheri.
Ai, Amar ya samu arziki wallahi. Rayuwa ta canja. Wallahi da shi da abokin shi ɗan gidan maƙocinmu nan. Wallahi shi ma ya ta ɗawainiya da mu ba kaɗan ba.
La ilaha illallah.
Malam kar ka yi kuka mana kai da ɗanka. Haba ka yi Allah ka
Ba komai baba. Allah ya ƙara lafiya. Ka yi haƙuri. Allah ya sauke.
Salamu alaikum. Wallahi wa alaikum salam.
Wa nake gani kamar ko idanuna ne?
Ni ne dai, ba mafarki kike ba.
Baba, ya jiki?
Wannan wato ita ai kanwan shi a yankin ce.
Eh.
Ai na gane ta.
Ina mutum?
Ina waje.
Ke?
Muna godiya, ta ce mun lalle ilalla kun yi ƙoƙari. Wallahi kun yi ɗawainiya da mu, Allah ya saka da alheri. Allah ya ba ku lafiya.
Shi ma wannan yaro gashi ne. Wallahi tallahi ban sa abin da ɗana ne, amma ki ba shi haƙuri. Ki kuma ki shi mishi albarka. Wallahi. Na gode, na gode.
Miki ciki. Miki ciki.
Rayuwa kenan. Gaskiya aka ce Allah gagara gasa. Me yadda ya so a kuma lokacin da ya so. Ka gan da lamura suka sauya ko?
Sun shi Ubangiji haka yake ikonsa, inna Allah yarzuqu man yasha bi ghairi hisab. Kuma dare ɗaya Allah kan yi bature. Ko ba ka ba?
To ni kuma ba ayar nake da ja ba, a karin maganar tamu ta Hausa nake da ja.
To.
To shi bakin fata ba dare ɗaya Allah ya yi shi ba kenan.
A'a, fari dai. Kama da iskanci alayi.
Wato ko? Akwai wata magana da nake so za mu yi da kai.
A to bari in ajiye wannan abu.
Ina zuwa fara.
Oh, ba za ki tsaya ke ma ki ji maganar da za a faɗa ba? Ok, tawa ce ni kaɗai kenan. Ina jin ka abokina.
Wato ni na so. A ban ce ka ci abinka ba, ci gaba da ci mana.
Ai maganan kai tsakanina da kai magana ai tana da muhimmanci. Wannan zai iya sa kunne na gaba ɗaya ya toshe. In kasa jin me kake faɗa.
Wato hakikanin gaskiya akwai abin da nake so in roƙa a wurinka idan zai yiwu. Ba komai ba ne, so nake ka auri ƙanwata. Amma fa idan kana son ta.
Abokina. To ka zo ka yi sara daidai kan gaba. Ni kaina ina son ta, amma kasancewar kaga irin yanayin halin da ake ciki na dangane da Alhaji. Kai ka san dai yadda ya ƙi jini na tun fil azal. To kuma ban san dai abin da Allah zai ba, amma ni kaina ina son ta, sai dai kasancewar dai halin rayuwa.
To alhamdulillah, tun da dama har kana son ta, kawai ka irin abin nan namu ne na maza. Ka kwantar da hankalinka in dai matsalar mahaifinmu ne. Zan shige maka gaba. Kar ka manta yanzu rayuwar ta sauya. Shi ma kuma ya sauka daga kan wancan kujerar da yake. Ka ji?
Kun gama in zauna?
Eh, za ki iya zama, ni kuma sai in tashi.
Ka je ina?
Eh?
Ka je ina? Ok, na gane, dan aike da ma ai ko shi tashi yake tafi kenan.
To tun da haka kace dan aike.
A ba inda za ka ai.
A Allah ya kan zai tashi.
Ai.
Ai haka ya kamata.
Yaya?
Baiwar Allah. Wani irin sako kika ba shi gaya mun mai nauyi haka? Ah.
Wai kai baka jin kunya ne?
To ni da shi kina ga akwai wata kunya ne?
Karbi. Karbi maganin ki sha. Ba za ki karɓa ba? Kin fi so ki haifa min wannan ɗan shegen a gida? Karɓa ki sha. Karɓa, karɓa maza, in ba haka ba zan daɓa miki wuƙan nan. Karɓa!
Wallahi tsoro nake ji.
Ba za Karɓa, karɓa, karɓa. Ki karɓa na ce. Zan daɓa miki wannan wuƙan, karɓa.
Ki fi so ki haifar min ɗan shege a gida don ubanki. Karɓa! Karɓa na ce! Maza ki sha! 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 Ko kefa?
Wayo Allah ciki na. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayo ciki na.
Yaya? Yaya aka yi?
Ciki na.
Ciki?
Wayo Allah.
Sannu. Sannu.
Wayo Allah ciki.
Yaya aka yi? Tsaya, tsaya, tsaya.
Wayo.
Yaya me ya faru? Shamsiya.
Na'am.
Me ya same ki?
Wayo Allah na baba ne.
Ishiru.
Ta bani maganin zubar da ciki.
Ciki!
Eh.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wayo ciki na.
Amma gaskiya Zulai kin yi kuskure. Idan kika kashe ta fa.
Wayo ciki na.
Haba.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam malam.
Wayo Allah ciki na.
Me ya faru?
Wayo.
Me ya same ki? Lafiya? Shamsiya?
Na'am.
Me ke faruwa?
Ta bani maganin zubar da ciki sai da na ce mata ba zan sha ba, sai da na ce mata
Waye? Ita wa? Baba taki?
Sai da na ce mata ba zan sha ba, ta bani.
Ciki. La hawla fi sha'atillah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ke kike so ki kashe ƴar taki da kanki? To.
Wayo.
A'a.
Baba.
Na'am.
Ku yafe min da Allah.
Ni na yafe miki.
Ku ce ma yayi Amar ma ya yafe min.
Wane ne?
Yayi Amar.
In Allah da za a yafe miki. In dai
Kin ga budurwar nawa da nake gaya miki. Saboda na yarda da ita, na san harkar nan ba za ta bamu matsala ba. Komai za ta iya mana shaf.
Alhamdulillah. Na ji daɗin ganin ki. To kina ji na? Wani ne a gidanmu ɗan rainin hankali. Don zai yi aure. Ya zo sai wani jijji da kai yake mana, sai wani ɗaɗɗauke kai yake yi. Kuma ban ga dalili ɗan uwana bai yi aure ba shi ya zo ya ce zai yi aure. Shi yasa nake son duk yanda za a yi. Ki fita hanyar da za ki bi. Ki wargaza auren nan.
Abu ne mai sauƙi. Amma in ji dimis tunda ba aikin Allah ba ne.
Ai baki da matsala da wannan. Idan har kika gama aikinki.
Magana ya ƙare.
An kina gama aikinki.
Za ki ji dimis.
Kuma kwatancen gidan. Don kun san
Sista yi mata kwatancen gidan yadda za ta gane.
Ai babu damuwa. Ai kin san gidanmu ko? To layi uku ne tsakaninmu da gidansu. Idan kika je gidansu na kallon haka. Idan ko ba ta gida, to tana gidan ƙawarta.
Magana ya ƙare, za ki ji.
Ni zan ma iya kai ta masetin gidan ko in nuna mata ko ya wuce.
Magana ya ƙare tunda ba aikin Allah ba ne, yanzu za ki ji labari.
Kan me zai aure muna nan
Na gode miki.
Ni na san za ki iya ai. To kin gani sista wannan harkar kawai.
Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sannu. Sallallahu alaihi wasallam.
La. Malam. Shamsiya.
Ta tafi dole. Ta tafi ne?
Malam. La ilaha illallah. Shamsiya. Malam.
Ku duba ku gani ta mutu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. La ilaha illallah Muhammadur Rasul.
Kai da ka ta ka ta mutu. Kai ma wannan kuma su waye? Ya aka yi? Su waye waɗannan ne? Wani irin mugun wasa ne da Allah da Annabi. Kai ya wai su waye ne da Allah ya aka yi ne? Su waye ne?
Mu yan kwamiti ne.
Kwamiti wane ne kwamiti?
Dan kan babban ɓarawa ne, mun kama abokansa dama shi ya rage mana.
A wani?
La ilaha illallah.
Dama sata yake yi? Kai kaga to yanzu ga ƙasa nan gurin fa yanzu na ta. Ba wata na isa. La ilaha.
Ku taimaka min.
Wai ina kika samu ayan nan yanzu Allah
La ilaha illallah.
Dan Allah ki faɗi tsakaninki da Allah gawa ce a gaban ki, ina kika samu ayan nan?
Hanyar arziki yin Allah ne, hanyar arziki daga Allah ne. Hanyar arziki yin Allah Allah ne, shi arziki na Allah ne, arziki na Allah ne. In ka samu ka sani ai na Allah ne, in ka yi rashi shi ma na Allah ne. Ko wuya ko daɗin ma na Allah ne. Masu kuɗi da talakawa ma na Allah ne. Sanadin arziki na Allah ne. Sanadin arziki na Allah ne. In ka sha wahala ka sani yayi na Allah ne. Ko ni'ima ka samu ka sani na Allah ne. Hanyar arziki yin Allah ne. Hanyar arziki daga Allah ne. Hanyar arziki yin Allah ne. Hanyar arziki daga Allah ne.
Nan ban san me yasa kuke ƙoƙarin wasa da hankali ba ke da mahaifiyarki. Ban san me yasa zan kafa doka a gidan nan zan ce ga yadda nake so a yi, kuma abin ya ƙi yiwuwa kuma a ci gaba da kallo na haka. Yaushe kimata da darajata ta lalace da har zan baki umarni ki bi? Tun yaushe na yi magana da ke akan cewa ki tsayar min da wanda ya dace, wanda hankali ke kwanta da shi, domin lokaci ya da ya kamata in aurar da ke. Amma kin yi shiru kin zuba min ido, ke baki ce da ni komai ba, mahaifiyarki bata ce da ni komai ba.
Kai haƙuri Alhaji. Ai ta gaya maka zaɓinta. Tuntuni ta gaya maka.
Waye zaɓin nata?
Baba, ni Amar nake so.
Ke, ka kira na mun hankali. Na rantse da Allah akan wannan zancen kika sake maimaitawa zan kasa kasa da ke kuma karya ki zan yi. Ke kin san hali da. Ni mantawa ma na yi na baki dama ki fito da miji. Ni ubanki ni ya dace in fitar miki da wanda ya dace da ke domin na fi ki hankali da tunani. Haka ne ko ba haka ba ne?
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ina gajiya.
Amar.
Alhaji, salamu alaikum.
Hajiya, ina wuni?
Karbi, ina gajiya.
Alhamdulillah ya fama.
Ya ƙoƙari.
An gode wa Ubangiji.
Alhaji, yau kai ne a gidana? Dama ka san gidan nan ne? Oh, Allah mai iko. Hajiya, ban baki labari ba. Wannan bawan Allah da kika gan shi, Alhaji ne mai ƙarfin imani. Allah ya mishi wadatar arziki. Na je siyan mota a hannunsa, mun yi ciniki naira 2,800,000, da ƙarshe ce ya ɗauka bani kyauta. Wannan shi ne. Alhaji, Allah ya saka maka da alkhairi.
Alhaji kenan. Baka gane shi ba Alhaji. Wannan shine bawan Allah da Afnan ta gaya maka. Shi take so. Wanda ka dinga koran shi ya fita ya bar ma gida. Yanzu ai kai ne da magana. Kana nan akan bakanka ne ko ka janye? Yanzu kai muke so mu ji daga bakinka.
Mai maganar a zaune na ganin kamar bismillah. Bismillah. Alhaji, ka zauna kujera.
A'a, zauna sama.
Wa innaka la'ala khuluqin azim. Allah ya yi gaskiya. Hajiya, Allah ya miki albarka.
Amin Alhaji.
Hajiya, Allah ya miki albarka.
Amin.
Kin daɗe kina mun nasiha ina ganin kamar aikin banza ne. Yau ga aya ta sauka a cikin gidana. ‘Ya'yana, don Allah don Annabi kada ku wulaƙanta ɗan adam. Ɗan adam yana da daraja a gurin Allah. Ɗan adam yana da daraja a gurin Allah. Na gode wa Allah da ya sa wulaƙanci da nake bai taɓa rayuwata ba. Allah ya fahimtar da ni kuma na gane. Na yi maza maza na gyara. Wallahi ban san cewa a ƙasa na zauna ba sai yanzu. Haka rankan lau ka yafe.
Ba komai ranka ya daɗe. Ai Allah ya ce wa man sha'a falyumin wa man sha'a falyakfur.
Wa man sha'a falyakfur. Inna atadna lil zalimina nara
Wannan haka yake. To Allah ya tsare mu. Babu komai, ranka ya daɗe. Ai tun lokacin da ka shigo ni na gane wane ne kai.
Ka yafe min dan matsayin Annabi. Ni ba zan iya cewa komai ba, wannan yayanta ne kuma abokinka ne, shi ne ɗaura mata aure.
Mama.
Allah ya albarka.
Hanyar arziki, arziki na Allah ne. Hanyar arziki, arziki na Allah ne. Hanyar arziki wanda ya so zai baiwa. Kowa da sanadi hanyar arziki duba. Wani mashin ne sanadi, wani mota ce sanadi, wani walda ne sanadi, wani baro ne sanadi, wani ma ya je rabon faɗa zai zama sanadi. Arziki, arziki na Allah ne. Na sha wahala a rayuwa ban dace ba, sai sanadin taimako na yi gam na katar da shi. Yau ne arziki amma sanadin taimako